Zan ɗance muna shine mu ci gaba da sa ƴan uwanmu cikin addu'a. Musibu na nan, musamman da satin da ya wuce zuwa wannan sati, bala'uka na nan, babu abin da aka yi jihar Sokoto da Zamfara sai kashin mutane. Wannan magana mallaman da ba su son ta yaran 'yan siyasa. Duk sadda an kai ta jin su kai kamar hanjin su su kace, don me aka magana? Su a mahangar su shine in ayi magana an ci zarafin mai gida. Don Allah, shi mai gida ya ci zarafin al'umman manzon Allah ko bai ci zarafin su ba? To mutane na nan ana halbi, musamman nan jihar Sokoto. Na faɗa muku babu wata local government da an zaune lahiya lau, sai dai a samu ɓangare kaza da ɗan dama dama, ɓangare kaza ko hagu babu. Abinda ka faruwa musamman tsakanin Gwadabawa da Gada, to abu ne na tashin hankali. Kuna jin abin da ya faru, wasu bayin Allah suna zaune lahiya, ba su taɓa kowa ba, ba su zalunci kowa ba. ‘Yan ta'adda da makamai sun ka taso sun ka shiga ɗaya-ɗayakun ƙauyuka tsakanin Zugana, wasu ‘yan ƙauyuka tsakanin cikin Gwadabawa da Gada. Haka ‘yan ta'adda sun ka zo sun ka kashe mutum biyar cikinsu. Kuma cikin mutum biyar ɗin nan da an haka kashe akwai ɗan sanda guda. Me ya kawo an haka shi ɗan sanda guda? Jami'an tsaro sun yi ƙoƙari, an kira su, sun ka zo sun haka ya ɗauki, amma kusa abin baƙin ciki, sun kai ɗauke, cikin kai ɗaukin da sun kai sun yi nasara na cin galaba ga 'yan ta'adda, sun haƙore su. Duk da 'yan ta'adda sun kashe mutum biyar, amma an kashe ɗan sanda. Amma abin baƙin ciki, duk 'yan siyasan mu na Sokoto babu wanda ya tallafa ma ɗan sandan, da masu gwamnati da 'yan adawa. Don Allah, akwai baƙin ciki ko babu? Yanzu gobe wani jami'in tsaro na za a cewa ga 'yan ta'adda can, ya sheko da gudu. Hadarin huɗu ake ciki, in an kashe jami'in tsaro ka ba a ko bari mata ce ta yi ta kaba cikin gidan da yake. Ana kashe shi da 'yan kwanaki aka aika mata takarda ta kwashi nata da nata, duk inda za ta na ta san inda ta yi. Don Allah, wannan ƙasa haka za mu ci gaba da zama? Waɗannan 'yan ta'adda haka sun ka shigo shekaran jiya cikin garin Gwadabawa, cikin Silame, ba Silame ba, cikin Salame. Kusan Salame ko? Mun taɓa ba da labari kwanan baya akan waƙiya da take faruwa Salame, wanda wasu na nan suna ta gunguni. Abinda ka faruwa, mutanen garuruwan da nake magana suna jin maganar da nake bafari. Don hadawa na nan, Excellency, haka za a barin yaran ga suna ta magana, yaran nan babu abin da za a yi musu. Don haka haka 'yan ta'adda sun ka zo cikin garin Salame. Abin da zai gwada muku 'yan ta'adda suna da ƙiyayya, akwai wani wato sharri da a cikin zuciyarsu game da malaman addini. Sun ka samu wani malamin addini, Malam Adamu Ali, malamin addinin Musulunci, limamin juma'a a cikin garin Salame, shi an limamin masallaci na uku a garin Salame. Sun ka isko shi a cikin masallaci, sun ka hormai da sara, sara irin na a kashe ka. Sun ka sarai ga kai, sun ka koma sara ne ga kai, sun ka sa sun ka ɗarme shi, limamin juma'a wa. Jama'a, don Allah, in akwai imani bai kamata duk wanda waɗannan 'yan ta'adda suke ba su tausaya ma malamin addini. Amma bayan sun yi mai sara na a kashe ga kai, sun ka kuma ɗarme shi, sun ka ja shi ga ƙasa, sun ka ga yayi likya, suna ganin kamar ya mutu, kuma sun ka aza bindiga sun ka halbe shi. Wato nan za ka ƙara gasgasta faɗin Allah, wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah. Baya yiwuwa ga kowace rayuwa, ko ta mutum ko ta tsuntsu ko ta aljani, ta mutu sai da izinin Allah. Kusa abin mamaki, sun ɗauka wannan malamin ya zama tarihi. Cikin ikon Allah, Allah bai karɓi rayuwa te ba, yana nan Udut. Saboda Allah ya yi wa'azi game da waɗannan mutane, muna roƙon Allah, waɗannan mutane Allah ya izo musu bala'i, Allah ya kare su, Allah ya wace su, Allah ya tarwatsa su. Waɗanda adda dama na su yi wani abu cikin wannan ta'addanci da aka yi mana sun kaƙi, Allah ka san inda suke, Allah ka amsha al'amarinsu, Allah ka wace lamarinsu. In mulki gare su, Allah ka amshe mulkin. In mulki suka nema, Allah kakka ba su. Waɗannan 'yan ta'adda bayan sun wa Malam Adam wannan abin, suna ganin sun kashe shi, akwai wata boyar Allah mata a kusa gare su, ita ma haka sun kai mata, sun ka aza mata bindiga, sun ka halbe ta, ita ma bule ya shiga ta gaba ya hita ta baya. Haka nan sun haka kashe ta. Tambagarka, haka sun ka zo cikin garin Tambagarka sun ka yi ma wani bawan Allah ta'addanci, shi ma bawan Allah yana nan Udut. Sun ka buɗa mai wuta, sun ka halbe shi nan ga mara, irin halbin a mutu, da yake Allah bai kare mai kwana ba. Akwai wata mata nan, ita ma sun ka ɗauke ta, sun ka sa sharaɗi sai an kai naira miliyan 1 da mashin da katam na giya. Don Allah, wannan ta'addancin bai kamata a ce an isko 'yan ta'adda garuruwan su ba, wuraren da suke ba wani wuri sun ka ba, suna nan cikin ƙauyukan Gwadabawa, suna nan ƙauyukan Sabon Birni, ƙauyukan Isa, ko ina ba su tafi ba, zagaye ɗaya suka yi, yau su ɗauka, yau su ɗauka. Wannan ta'addancin haka sun kai cikin garin Dinawa. Akwai wani ƙauyen Dinawa shi ma da ake kira Dubunu, haka sun ka shiga, sun ka sa bindiga, sun ka halbe mutum biyu, har ga Allah sun ka mutu. Sannan sun ka koma halbin wasu mutum biyu, ba su mutu ba. Da sun ka ji daɗi, sun ka sake dawowa cikin garin Dinawa, sun ha kashe wani bawan Allah. Shikenan sun kashe banza. Yanzu haka wahin yaɗa labaranmu ba su ma faɗin waɗannan maganganun. Wallahi maganganun da kuka jin muna faɗi ba su kai 1 bisa 10 na abin da ka faruwa ba.
Abubuwan da ka faruwa ba su kai ɗaya nawa ba, ba su kai 1 bisa 10 ba. Cikin garin Raba haka sun ka zo shekaran jiya sun ka ɗauki mata guda biyu sun ka tafi da su, sai da an hakai kuɗi jiya an ka amso su. Cikin garin Rara haka sun ka zo sun ka ɗauki bayan Allah, har da wani bawan Allah Alhaji Audu, Allah shi isan ma waɗannan bayan Allah. Sun ka ɗauki mutane guda uku har da mace, wai duk ana nan waɗannan 'yan siyasa, wai duk wanga bala'in da aka yi, wai mai girma gwamna yana can wurin biɗan ma wani ƙuri'a. Allah ka kare shi duk inda ya tai. Allah ka ba da nasara. Yanzu don Allah ko dabbobi aka kashe gidanka, a ce dai ka aje shanu, ana nan ana kashin su, don Allah bai kamata hankalin ka ya tashi ba? To abinda zai baku mamaki, gwamnatin Najeriya fa duk wanga bala'in da muke ciki Sokoto bata damu ba. Na faɗa muku Janar Muhammadu Buhari ya yi ganin girman shanu ne sama da talakawan arewacin Najeriya. Don Allah wannan gaskiya na ko ƙarya na? Jihar Sokoto tana cikin jiha mafi samun kaso a gidan tsaro arewacin Najeriya. Babu wata jiha da ta samu kaso na harkar tsaro kamar jihar Sokoto. Wannan gaskiya na ko ƙarya na? Mu adda shugaban sojojin Najeriya, mu adda ministan 'yan sandan Najeriya, shugaban majalisar tsaro ta dattawa, mu adda shi, kwamitoci kwamitoci na harkar tsaro duk muna da, amma tsakaninku da Allah sun yi amfani? Domin suka nuhi. Babu abin da an kai. Saboda haka ko ake ko a so, wallahi manya in an kare da talakawa gare ku an kai. Shi dai matsalar da mun ka samu jihar Sokoto, gwamna na farko in an kashe mutane bai zuwa ta'aziyya. Kun ji ɗaya? Bai zuwa mi? Bai zuwa ta'aziyya. In an kwashe dukiyar mutane bai jaje, bai ba su taimako, in an ba su ya riƙe. In akwai wani mallamin hwara da ka iya ƙaryata waɗannan maganganun ya ƙaryata, ina da abubuwan da ban hito da su ba zan hito da su. Wato abin da ya kamata ku sani cewa waɗannan maganganun ba mu shirya barin su kuma ba mu barin su. Don haka in akwai wani abu da wani kanuhin shi yi ko wani abu da wasu kason su yi sun daɗe ba su yi ba, ita wannan makaranta wala an saba da faɗa da ita. Kuma duk wanda ya san tarihin wannan makaranta, duk sadda aka faɗa da ita sannan Allah ka ƙara yi gaba da ita. Ina marigaya madakhila Sokoto sun zama tarihi. Allah ya wace su ko bai wace su ba? Wallahi duk wanda ya ce ya faɗa da gaskiya sai kuma babu abin, wallahi kwashi shiga mota kwaɗai tasha kunya zai hita. Don haka abinda muka roƙo Allah, waɗannan 'yan ta'adda, Allah muna roƙonka ka tona musu asiri. Allah ka tona musu asiri. Waɗanda sun ka ɗarme musu gindi, Allah ka san su, ka san ba su bayarka. Allah muna roƙonka, Allah ka tarwatsa al'amarinsu. Zamfara ita ma, Nasarawar Burkullu da sauran kewayen ita Zamfara ba ka ma iya cewa gehe kaza, ko ina Zamfara ta zama kamar Iraki. Amma tare da haka gwamna na ce yana yawace yawacen banza, kullum ƙarya ɗaya shi kawa mutanen Zamfara. Mutanen Zamfara, abinda Murtala Bello ka cewa ku kai goshi ga ƙasa ku yi ta addu'a, Allah ga dodo bai gagare ka ba, Allah ka kare dodo ga tsakiyar tsara. Allah ka kare dodo tsakiyar tsara. Abinda hoyar dogara gare shi irin abinda gwamnan Sokoto ya dogara. Gwamnan Sokoto me ya dogara? Yan gudun hijira. Don haka duk local government ɗin da adda mutum 300,000, sai a ce mutum 50,000 sun yi gudun hijira, sai a soka mai 50,000 ɗin nan a wurin zaɓe, saboda ya ɗauki INEC, ya ɗauki hukumar zaɓe bata san abin da ta kai ba. Abin da gwamnan Zamfara ya dogara, tunda su adda gwamnatin tarayya, tsakaninku da Allah, Allah na iya kare gwamnan Sokoto na Zamfara ko bai iya karewa? To ku yi tawassuli da sunayen Allah da siffofin Allah. Allah wada duk gwamnan Sokoto ya muna, Allah kai mai hakan. Allah wada duk gwamnan Sokoto ya muna, Allah kai mai hakan. Allah in ya taimaki mutanen Sokoto, Allah ka taimake shi. Allah in ya zalunci mutanen Sokoto, Allah ka kare shi. Allah wada duk yawa gabacin Sokoto, Allah kai mai haka nan. Gwamnan Zamfara wada yawa mutanen Zamfara, Allah kai mai haka nan. Ba shi ɗaya ba, Janar Buhari. Allah wada Janar Buhari yawa mutanen arewacin Najeriya, Allah in ya taimake su ka taimake shi. Allah halin da ya samu ciki, Allah ka sa shi irin wannan halin. Allah ka jarabe shi da irin abin da ka jarabe mu da shi. Na ji ba ku ce amin sosai ba. Tsakaninku da Allah yanzu ba abin kunya na ba a ce jihar shugaban ƙasa, jihar shugaban ƙasa yanzu da Katsina zuwa Jibiya. Duk da haci waɗanda ka ɗauka da Katsina za ka kai Jibiya, kun san yadda ka san ana horautar ɓarawo, haka aka horautar ka. Yanzu mutanen Jibiya sun zama kamar ba 'yan Najeriya ba. Duk da kwanan baya na yi maganganu, akwai wasu jami'an tsaro waɗanda sun ɗan yi ƙoƙari an rage yawan get ɗin. Mun ɗan yi maganganu da wasu, amma tsakani da Allah jihar shugaban ƙasa an gama abin kunya. Kuma ni abin da nika mamaki, wai gaskiya na Janar Buhari ko zai ji da shugaban ƙasa ya dawo Katsina? To ya zauna ina? Akwai wurin zama? Yanzu adadin mutanen da akwai 'yan gudun hijira Katsina, Sokoto, Zamfara, tsakaninku da Allah adadin su ɗaya ba su isa shugaban ƙasa ya ji tausayin arewacin Najeriya ba. Kuma wai duk da haka nan yanzu yaran 'yan siyasa na nan babu mai iya magance ma matsalar ka sai naka, sai mu ce a'a ba fade, babu mai magance ma matsalar ka sai fada. Don Allah yanzu ba 'yan arewa na ka mulkin ba. Kuma abin da zai baka mamaki, mafi yawa, mafi yawa sai kaga 'yan siyasa ka kiran malami su ce mai kaza da kaza, malami ya to ya hau minbari ya ɗora faɗi.
Dan siyasa ya ce ya ɗauki mutum kaza aiki, malamin addini ya taho ya faɗi. Don Allah, an ji kunya ko ba a ji kunya ba? 'Yan siyasar gada, rukuni na farko a cikin aƙida su shine ƙarya. Don Allah, abin kunya na ga ɗan siyasa shi ƙarya? Don haka ɗan siyasa don ya ce ma na yi kaza, to kamata ya ka ce nuna min inda ka yi kaza. Kuma don Allah ku diba, har zargin wai malamai ka zargin junansu, wai wani munahuki na. In ka tambaya mi an munahuci, wai yana Atiku ya koma Tinubu. Wallahi ba abin dariya ba ne, abin bakin ciki na. Don Allah, akwai jam'iyyar manzon Allah? Don haka duk wanda kake da yaƙini kana iya faɗa ma Allah dalilin da yasa ka zaɓe, wallahi jefa mai ƙuri'a. Maganar wani shi ta shi amsa kwangila ya ce ma arewacin Najeriya ga na wa an naku. Yanzu ba suna an riƙe da yanzu, tsakaninku da Allah, inda ɗan kudu naka mulkin Najeriya, me zai faru? Wallahi da yanzu ana nan ana ca dama ajanda ta ruguza addinin musulunci. Don haka an kare da Sokoto, an kare da Zamfara, an kare da Katsina, yanzu ina an Kano ha? Haka za a ci gaba da cewa to dama muna huccin muka cin mu. Haka ne ko ba haka ba? Wai abin da an muna hucci, wani ya zo ya wanke Atiku tas, ya yi addu'o'i da larabci, ya yi komi, ya ƙare wannan kwangila, koma wurin Tinubu. Ni abin da nika ca, in ka wanke Tinubu, koma ma Kwankwaso shi ma ka wanke su, su ma ba kowanne na su kai ba. Wallahi duk wanda bai haɗa kwaɗai ne ba, wallahi sai yayi kunya. Abinda aka ce waɗanga 'yan siyasar da kun ka gani, wallahi babu wani cikin su wanda ya hito don ya taimaki musulunci ko addinin musulunci. Babu wanda zaka goya ma baya don ka samu aljanna. Kuna fahimta? Harkata ta duniya, kuma ka dibi wanda an maslaha ga addininka. Ba dole wanda nake da ijtihadin shi adda dama dama, kai ka ji shi adda dama, balle a kullu alwala'u wal bara'u, a ce duk wanda bai son wane makiyin arewa na, sai mu ce a makiyin aljihunka na, kwangila ta an ka baka, kuma wallahi in baka yi hattara ba mamuri na haka ci. Saboda haka wallahi dole mallamai su bi sana'a. Malami in yana son yayi da'awa, dole ya bi sana'a. Yanzu fa malamai ka ƙoƙarin tona ma malamai ƴan uwansu asiri, wai wasu malamai sun zo sun an su kujerun Makka ga Atiku Abubakar, sun an su kuɗi, amma sun yaudar shi, ba yaudara wasu yayi ba. Malam Jafar Adam, Allah shi mai rahama. Malam Auwal Albani Zaria, Allah shi mai rahama. Da Allah, sun haɗe kowaye Atiku Abubakar ko ba su haɗi ba? Sarahatan sun ka haɗi, sun ka ce azzalumina. Shine annan wai sau aka sai an ƙaryata Malam Jafar, sai an ƙaryata Malam Auwal Albani. Sai mu ce yanzu da Malam Jafar da Malam Albani da waɗanga ƴan kuci ku ba mu da annan suna jarha, suna ta jarhi, suna ta cewa ai kaza kaza, su Jafar da sun kai magana ijtihadi na, to sai mu ce mun higamsuwa da maganar Malam Jafar da Albani sama da taka. Saboda haka abin da muka cewa ƴan takarar da aka gare mu arewacin Najeriya ba su cancanta ba, amma sai ka dibi wanda kake da yaƙinin kana iya faɗa ma Allah. Kuma maganar wai don Allah ba a jin abin kunya. Yanzu an bace, yanzu wai koda mutum musulmi na kuma bangaranci, don Allah ta'assubanci yana cikin abubuwan da da yawa, hatta matsalar ganin wata, in an kaga wata sai a ce to mutumin Nijar na. Don Allah, da mutumin Nijar da mutumin Najeriya, mi bambancin su ga addinin musulunci? To yanzu kuma sai a ce mi in siyasa ta, sai a ce to wallahi dai ka amma ba yarbe na, musulmi na amma ba yarbe na. Ba haka aka ce ba? Kai, mu abin da muka ca, duk wanda adda dama dama, wanda kake ganin ka fahimci cewa yana iya kawo maslaha wuri kaza, dan su abin da ake imanin su, duk wanda ya ba su kuɗi shi ka, wallahi duk wanda kaka jin suna hargowa yanzu, wallahi da wani ya ɗibi kuɗi ya ba su, yanzu suna cewa dama fahimta abba ai ba, ba su gano bayani game da shi ba, amma yanzu an gano. Ina tattaushe wasu abubuwa kusan na yi ta huɗu, ina cewa kwangilata an kai ta hayaniya, an kai ta tasowa, wai saboda duk bai hana in buɗe aikin. To Allah, yanzu ta bayyana kwangilata ko bata bayyana ba? Ta bayyana ko bata bayyana ba? A'a, ba a buɗe aikin. Abinda muka cewa, Allah ka kare mutuncin malamanmu. Waɗanda ka son su kada girman su, ƴan siyasa da ka son su kada mutuncin malamai, Allah ka kare mu na mutuncin su. Allah ka tsare su daga sharrin ƴan siyasa. Amma wallahi malamai, ko kama kanku. Yadda ake son a yi muku yanzu fa, ɗan siyasa na zai kiran ku ya ce ya ba wani kuɗi, ya ba wani kuɗi, wai ku taho kuna huɗan ai an amshi kuɗi. To shin da ya amshi kuɗi, kai ba kuɗi ka amsa ba? To ya amsa ka amsa ba, a ruha ma juna asiri. Sai a bar maganan nan. Kuma yanzu babu wanda an da sauran kima saiwa sai malamin addini. Wallahi 'yan siyasa dai ba su da girma ga kowa. In kai yi wasa, za su game da kai a tahi duk gaba ɗaya. Allah ka tsare muna mutuncin mu. Kuma abin da zaka dibi cewar da aka yi ɗan arewa, ɗan arewa, tsakaninku da Allah, Atiku shi ɗaya ɗan arewa mai takara? Cikin 'yan arewa masu takara akwai wanda ya hishi kirki ko babu? Akwai wanda ya hishi taimakon mutane ko babu? Amma me yasa ba a nuna wani sai shi? Dala, naira, shegiyat. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.